A ranar Talatan nan dai wayewar safiyar Laraba ne Allah ya jarabci wasu 'yan kasuwa da ke gudanar da harkokin kasuwancin su a babbar sabuwar kasuwar Gusau da yin gobara, musamman a ɓangaren masu sayar da kujeri da kabet-kabet. Wannan da ya zaburar da Gwamna Dauda Lawal kai ziyarar gani da ido a wajen da wannan lamari ya auku da manufar jajanta musu da kuma ba su tabbacin ƙudurin gwamnatinsa na kawo musu ɗauki. Gwamnan, wanda kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jiha Alhaji Abdulrahman Tumbido da sauran wasu jigogi suka zagaya da shi a waɗannan wurare da lamarin ya shafa, ya bayyana alhininsa matuƙa game da wannan al'amari tare da yin kira ga waɗanda lamarin ya shafa da su ɗauki abin a matsayin wata ƙaddara daga Allah. Gwamnan ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya ta'aziyya ga 'yan kasuwar da kuma iyalan ɗaya daga cikinsu wanda ya rasa ransa sanadiyar wannan al'amari.
Na sa kwamiti a zo a duba a ga suwaye suka yi asara don su ba ni rahoto, in gani kuma wani irin gudunmawa ce zan iya bayarwa, insha Allah.
Tun farko, kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara Alhaji Abdulrahman Muhammad Tumbido ya shaida wa gwamnan cewar tun lokacin da al'amarin ya faru ya yi ƙoƙarin kawo jiki a wannan wuri, lamarin da ya sa aka kawo ɗaukin gaugawa daga 'yan kwana-kwana.
Akwai masu kashe gobara waɗanda sun zo nan mayannu daban-daban, sun iya nasu ƙoƙari kuma sun ba da gudunmawa sosai wurin ganin cewa an kashe wannan wuta. Haka muna tare da 'yan sanda da civil defense da sauran jami'an tsaro waɗanda suka taru a wannan wuri domin kare dukiyoyin al'umma.
A jawabinsa, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar sabuwar kasuwar ta Gusau Alhaji Bashir Mai Manja ya gode wa gwamnan bisa wannan kulawa da ya nuna masu.
Lokacin da wanga abu ya faru, bancin baki da a gare ka cikin daren nan da ka taho da kai za a wanga al'amari. Amma bisa ga haka baka ƙyale baka turo kwamishinan ka. Aka yi da shi. Muna tare da shi ya kusan ƙarfe 1.
Daga ɓangaren gwamnatin jiha, Jamilu Ibrahim Gusau.